Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Da fatan an yi nazari akan hadisin da malama ta faɗa. Abin da nake so in ce, malama ta mana bayani akan cewa haihuwa, ko in ce fitar da al'umma daga mutum, ko in ce daga mace, yana haifarwa ne daga cewa ya mace ta kasance wurin samar da wannan cikin, ko in ce wurin cewa dukkansu su biyu sun kama kansu ne, ko sun kawai haka kurin ne bisa son ransu da wasu abubuwa. Malama, bismillah.
To, har wala yau dai maudu'in da muke magana a kan shi na asali shine mace mai hadafi a musulunci. To, muna ta bayani, idan muka duba duk ruwayoyin da muka yi magana, za mu ga ana ta magana ne akan tsarkin haihuwa, tsarkin haihuwa.
Aikin haihuwa.
To, shi ma wannan yana da dangantaka da iffa ne sosai kuwa in muka duba, idan muka danganta ruwayoyin, sannan muka ɗauko abin tare bayanin da muka yi akan ma'anar iffa, za mu ga duk kamun kan shi kansa, za mu gani reshensa yana komawa zuwa ga kamun kai kenan, wato tsarkin haihuwa.
Kamun kan shi kansa.
Aikata zina yana nuna cewa mutum bai da iffa kenan, wato bai da kamun kai. Sannan mafi aksari waɗanda suke faɗawa zuwa ga irin aikata zina da sauransu, namiji ne ko mace, to wannan
Rashin kamun kai da kuma sa hijabin ma kansa.
rashin kamun kai da kuma rashin Hijabi, duk shi yake kawo wannan matsalolin. Sannan kuma za mu ga irin yanda yake tasiri ba ma ga mace ba kawai, kamar yadda muka yi magana, ba ga su iyayen ba yake tasiri kawai. Kowane akwai abubuwa, laifuffuka da mutum zai yi, saɓo da mutum zai yi. Tana iya yiwuwa wannan saɓon da zai yi tasirinsa gare sa shi kaɗai zai koma. Amma ita zina ba haka ba ne. Ita tasirinta yana tafiya ne har zuwa ranar alƙiyama. Daga abin da za ta haifa, shi ma wannan abin da zai haifa, haka har izuwa ranar ƙiyama. Kuma idan muka duba tushensa, za mu ga ba wani abu ba ne illa rashin kamun kai. Idan iyaye suka yi rashin kamun kai, ba su bi sharuɗɗa ba gurin wannan, a fara tun daga aure, neman aure da namiji zai yi, mace za ta tana neman mijin aure, tun daga nan gurin har zuwa ɗaukan cikin da mutum zai yi, har zuwa haihuwa, har zuwa tarbiyyan yaro.
Ayyuka.
To, duk wani mu'amala da mutum yake yi, to yana tasiri akan yaro, yana tasiri akan abin da zai haifa. Kuma wannan ba wani abu ake buƙata mutum ya yi ba, shine kamun kai. Kamar za a ce akwai red line ɗin da aka jan layin da aka zana kenan, ba a so mutum ya tsallake su.
Jan layi.
Idan mutum ya tsallake su, to akwai abubuwan da zai haifar ma mutum. Wanda mun karanto ruwayoyi da ayoyi daban-daban. To, a ciki akwai wata ruwaya daga Imam Sadiq alaihi salam yake cewa alamatu waladi zina thalatha, yake cewa alamomin yaron zina guda uku ne. Su'ul mahdar wal haninu ila zina wa bughduna ahlal bait. Wato alamomin ɗan zina guda uku ne. Na ɗayansu shine zai kasance idan mutane, kamar za a ce faɗin aibin mutane a yayin da ba sa nan. Ya dinga ƙoƙarin idan ya ga ya je gurin wani, misali ya faɗi aibin wani.
Zance dai da mutum.
Wanda idan muka duba, wannan abu ne da musulunci baya so. An kore shi daga cikin, baya daga cikin akhlaq ɗin muminai. Da idan mutum ya je gurin wani ya faɗi aibin wancan, idan ya bar nan ya je ya faɗi aibin wannan shi ma.
Ya dai ɗauki zance yana kaiwa.
To, yana daga cikin alamomin ɗan zina kenan. Na biyunsu kuma shine zai zama yana shauƙin aikata zina. Wannan tasirin zina kenan gare sa, shi wannan ɗa da aka haifa. Daga cikin abin da zai haifar masa kuwa shine shi ma zai yi ƙoƙari, zai zama yana da shauƙin aikata zina. Na uku kuma zai kasance maƙiyin Ahlul Baiti. Duk yanda za a yi ba zai so Ahlul Baiti ba. Wannan yana so ya nuna mana irin muhimmanci da kuma yanda ya kamata 'yan uwa mu ɗaukaka wannan kamun kai kenan za a ce, ya zama muna diƙa a kansa saboda irin tasirin da yake yi gare mu kenan.
Tasiri.
To, wannan kaɗan dai daga cikin tambayar da amsar da tambayar da ta gabata kenan.
Da ta gabata. To malama, mun gode, za mu so miki tambaya kuma na gaba. Tambaya na gaba ita ce, Shi wannan kamun kai da ake ta magana a kan shi yana da nasa tasirin ne ga masalan a ce wurin yi ma iyaye addu'a ko wurin gina shi kansa tarbiyya na yaro?
Eh, sosai. Idan muka duba za mu ga yana da tasiri sosai. Tunda har in muka duba ruwayoyi
Zai zamanto yana tuna uwarsa, yana masa addu'a da sauransu.
Eh, sosai kuwa. Yanzu idan muka duba ɗan zina, idan ya taso bai san waye mahaifinsa ba, bai san waye mahaifiyarsa ba misali. Dole ko bai faɗi ba a cikin mutane, zai zama a zuciyarsa yana nan ya ƙudirci wani abu. Ko kuma kullum yana nan yana ƙoƙari sai ya ɗau fansa akan abin da aka yi masa. Idan muka duba yanzu za mu ga da yawa, ko da ƙila ba mu gani ba, ƙila wani zai mun ji labari yanda yaro yake ƙudurta sai ya ɗau fansa akan abin da aka yi masa. Wannan abin da aka yi masa kuwa shine haifar da shi, haifo shi da aka yi ba ta hanyar da shari'a ta halasta ba. Wato yaro ya kasance ɗan zina ne. To ruwaya ce daga Imam Sadiq alaihi salam yake cewa man wajada barda hubbina ala qalbi falyukthiri du'a li ummihi fa innaha lam takhun abahu. Wato duk wanda ya ji samma a cikin zuciyarsa, in ji Imam Sadiq kenan, ya ce to ya yawaita addu'a zuwa ga mahaifiyarsa.
Son su Ahlul Baiti kenan?
Sosai, eh, wato su Ahlul Baiti, duk wanda ya ji son su, sanyin sansa a cikin zuciyarsa, to ya yawaita addu'a zuwa ga mahaifiyarsa. Saboda me? Saboda bata yaudari mahaifinsa ba. Yaudara a nan da ake nufi shine wato ta kasance mai kamun kai, mai kamun hijabi, hijabinta, mutuncinta, ta kare mutuncinta da sauransu dai.
Mutunci dai.
To wannan yana so ya bayani ne akan idan muka wannan za mu koma dangantakarsa zuwa ga tasiri kenan. Wato mahaifiyar da ta kare kanta, ta kare mutuncinta, sannan kuma duk wasu sharuɗɗa lokacin da ta ɗauki cikin yaron har zuwa haihuwarsa, idan ta kare wa'innan sharuɗɗa, to za ta haifi yaro mai son Ahlul Baiti saboda tasirin wa'innan ayyuka da ta aikata. To sai ake cewa Imam Sadiq yake cewa to duk wanda ya ji a zuciyarsa yana son mu, to ya yawaita addu'a zuwa ga mahaifiyarsa saboda ita ce ta haifan mai da haka ɗin. Yanda muka faɗin ruwayoyi a baya cewa ɗaya daga cikin alamomin ɗan zina shine bai san Ahlul Baiti. To kenan idan muka duba abin da yake fuskanta, yake kishiyantarsa, za mu ga cewa to idan mutum ko ya ji sanyin san Ahlul Baiti a zuciyarsa,
haifarwa, to ya gode ma iyayensa.
To ya gode wa iyayensa. Wannan yana nuna irin gudunmuwa da kuma rawar da mahaifiya take takawa kenan gurin gina shaksiyar ɗanta, ɗan da za ta haifa, sannan har zuwa tarbiyyarsa da za ta yi. Duk wa'innan malamai magada annabawa da muke gani da sauran malamai, maraji'ai da sauransu, mutanen kirki da yanzu da muke gani, idan muka duba za mu gani gudunmuwar mahaifiyarsa ce da ta ba da. Da a ce bata yi wa'innan ayyukan ba, bata kare kanta ba, bata kame kanta ba, bata kare mutuncinta ba, to da bata haifi ɗa irin wannan ba. Sannan kuma duk wanda ya ji yana son Ahlul Baiti, to yana nuna cewa kenan mahaifiyarsa akwai wasu ayyuka da ta aikata kenan.
aikata na
Ruwaya daga Imam Baqir alaihi salam yake cewa labanul yahudiyyati wan nasraniyati wal majusiyyati ahabbu ilaina min waladi zina. Wato abin da ruwaya take so ta yi mana bayani a nan shine tana magana ne akan shayarwa nan gurin. Wato yanda shayarwa yake tasiri akan ruhiyyar yaro gurin gina shaksiyarsa da tarbiyyarsa.
Wurin gina shi yaro.
Shayarwa, waye yake shayar da shi ɗin nan, to yana da tasiri a kansa a gina shaksiyarsa. Shine ma Imam Baqir alaihi salam yake cewa da mazinaciya za a ce ta shayar da yaro, to gwara ko ba Yahudiya ko kuma Kiristan ko dai ba Majusiya ta shayar da yaro. Wannan mu duba mu ga wa'annan ba ma musulmai ba ne ba fa, to a ce mazinaciyan nan musulma ce, to da ta shayar da yaro kuwa gwara ɗaya daga cikin wa'innan wa'inda ba ma musulmai ba ne su shayar da yaro.
Musulmai ba.
Yanda Zina kenan in muka duba za mu ga girman laifinta kenan, wanda idan muka koma ga ayan ma za mu ga cewa aka yi, ba wai cewa aka yi kar ku yi zina ba, cewa aka yi kan mu kusance ta.
Yana tasa. Kai lata
Idan aka yi hani, aka tashi hani aka ce kar ka kusanci kaza, to yana da bambanci a ce kar ka aikata abu. To saboda girman zina sai aka ce kar a kusance ta, saboda kusantar ta yana iya sawa mutum ya aikata wannan aikin, wanda kamar mun rawaito ruwayoyi daban-daban daga kamar wata ruwaya da muka faɗi daga Imam Ali alaihi salam yake cewa wanda ya yawaita tunani akan zunubi to zai ja sa ga aikata wannan aikin.
Daban. Wannan zunubin.
To kun ga wannan ba ma wai yayi tunani ne akan ya aikata, bai kai ga aikata shi ba. To daga ƙarshe dai abin da zai ja shi shine zuwa ga aikata wannan laifi. To wannan ruwaya tana so ta nuna mana muhimmancin shayarwa. Waye zai shayar da yaro? To wannan muhimmancinsa kenan da tasirin da zai yi gurin gina shaksiyar yaro. Haka kuma an rawaito ruwaya daga Imam Ali alaihi salam da yake cewa idan muka duba yanzu za mu gani idan mutum ya tashi yin aure zaɓa yake yi, ai ba wai kowacce aka kawo mai ba yake amsa ya ce ya yadda zai aura.
Mm.
Haka ita ma mace kuma sai wanda ta zaɓa, ba wai kowane take wannan ba.
Mm.
To kamar yadda idan mun tashi aure zaɓe muke yi, to haka shi ma gurin shayar da yaro da za mu ba da a shayar da shi, to shi ma mu zaɓa. Ba wai kowace mace za mu ɗau yaron mu mu ba da a shayar da shi ba. Duk da yanzu za mu gani fada'i ya canza ba kamar da ba.
Shayarwa wake.
Da za mu gani an fi yawan wannan mushkilar a haifi yaro mahaifiyarsa bata da abin da za ta shayar da shi, sai an ba da shi zuwa ga wata da za ta shayar da shi. To idan muka duba wannan zamanin za mu ga da bambanci wanda
Shayar da shi. Amma a wannan zamanin malama za ki ga cewa uwa za ta haifa yaronta, saboda ko a ce gayu ko wani abu ta ce ba ta shayar da shi ba, sai dai a ba yaro wani abu.
To wannan za a ce bata yi koyi da irin nasihohin da a'imma suke yi ba kenan.
Suke ba. Mhm.
Saboda farko wannan abu ne mai muhimmanci shine wannan nonon ta da za ta ba ma yaro.
Mm. Mm.
Shi ma yana da muhimmanci sosai, ya fi ma muhimmanci akan abincin da za ta ba shi.
Mhm.
To ya kamata mu mai da hankali akan matuƙa muna da halin da za mu iya shayar da ɗanmu, to kai ya zama mun hana shi, mun ba shi kamar madara da ake ba yara yanzu da sauransu.
Mm. Mm.
Matuƙan muna da halin da za mu iya shayar da yaro da kanmu, to in dai muna so mu bi nasiha mu yi koyi da a'imma, to lallai abin da ya fi shine mu shayar da shi yaro da kanmu.
Mm.
To kamar yadda idan muka duba za mu ga akwai wannan shayarwar da muke yi da kanmu akwai tasirin da zai yi a kan yaro.
Yake.
To sai ya zama wannan tasirin da ake samu ta hanyar shayarwar nan da za ta yi, sai ya zama shi wannan yaro bai same shi ba.
Mm.
Saboda me? Saboda wannan madara tata da take shayar da shi, to bata ba shi shi ba, balantana ya samu wannan tasirin. Wanda idan muka duba likitoci ma suna bayani akan wannan madara da ake ba ma yaro akwai cututtukan da take haifan masa. Sannan kuma za mu ga suna bayani akan cewa lafiyarsa zai zama da bambanci da yaron da ake shayar da shi daga mahaifiyarsa kenan.
Nan da baki.
Wannan dai idan ma ba mu bi nasihohin Ahlul Baiti da a'imma ba, to idan muka duba ra'ayin masana lafiyar ɗan adam da likitoci dai da sauransu, za mu ga nasihohin da suke yi a farko shine mace ta shayar da yaro daga madarar jikinta kenan, ba wai daga nononta, ba wai daga nonon wani abu abin shayarwa da ake saidawa a shaguna misali da sauransu ba.
Wani abu ba. Mhm.
To ruwayar da muka karanto ita ce daga Amirul Mu'minin alaihi salam yake cewa takhayyaru lirrida'i kama takhayyaruna linnikahi fa inna rida'a yughayyiru tiba'a. Wato kamar yadda muke zaɓe gurin aure, to kamar muyi zaɓe gurin shayarwan yaro.
Mm. Shayar.
Abin da ake nufi a nan shine yaro idan ya kasance mu ba mu da nonon da za mu shayar da shi, to idan muna so mu ba da shi zuwa ga wadda za ta shayar da shi, to mu zaɓa.
Ba kowace mace bace za mu ɗau yaron mu mu ba da zuwa gare ta. Saboda kamar me? Kamar yadda idan mun tashi aure muke yin zaɓe. Saboda me? Saboda shi wannan shayarwan yana canza ɗabi'ar yaro. To idan muka duba ruwayoyin nan da muke karantowa, za mu ga yadda akhlaq ɗin mahaifiya yake tasiri. Sannan abu na biyu kuma za mu ga yadda madaran mahaifiya, wato nonon mahaifiya, yake tasiri a gurin gina shaksiyan yaro kenan.
Wurin gina yaro.
Abu na farko dai da yake tasiri, akhlaq ɗinsa, akhlaq ɗinta da take yi, mu'amalarta da mutane. To ta hanyar wannan nono da take shayar da shi, to shi ma zai yaron nan zai zama ya ɗauka kenan.
Tarbiyyanta da komai.
Sannan kuma abu na biyu da yake yin tasiri kansa shine
Zai so Ahlul Baiti ko?
Zai so Ahlul Baiti, ba kamar abin da yake kishiyantarsa ba, kamar yadda muka faɗi, ɗan zina baya son Ahlul Baiti. To wannan dai kaɗan daga cikin ruwayoyi kenan da suke bayani akan tasirin da nonon mahaifiya yake yi akan yaro kenan. To idan muka yo muraja'a zuwa karatuttukan baya, za mu ga mun yi Muka koma ga karatuttukan mu na baya, wanda har wala yau dai bayanin da muke yi akan shi na asasi da muke magana akan shi shine zuciyar al'umma, wato mace mai hadafi a addinin Musulunci.
Muka koma kenan.
Idan muka duba za mu ga mace mai hadafi a Musulunci, abin da yake muƙabalantarsa shine wacce bata da hadafi a Musulunci, wanda ko a irin ma'amalarta da mutane da sauransu za mu ga da bambanci. Ko mutum ne yanzu ka haɗu da shi, wannan ya san inda zai je, wannan kuma bai san inda zai je ba, kawai ya fito ne. Za mu ga da bambanci a gurin hadafinsu. Dole mutumin da ya kasance yana da hadafi, sannan hadafin nan nasa na kirki ne, na arziki ne, to za mu ga yana da bambanci akan wanda bai da hadafi, ko kuma a ce yana da hadafi amma wannan hadafin nasa ba na kirki ba ne.
Mai kyau ne ko mara
Akwai bambanci sosai, wanda muka ce yana da rassa daban-daban. Kamar ta gurin reshensa akwai tarbiyyan yara, gudunmuwar da mace take badawa gurin tarbiyyan yara, zamantakewanta da mutan cikin gida, abin da ya shafi mijinta da 'ya'yanta zuwa waje, irin gudunmuwar da take badawa ga zamantakewa ta nan waje da mutane, da kuma haƙƙoƙin da suka hau kanta akan dangane da mijinta da kuma 'ya'yanta, wanda dole ne a gare ta ya zama ta sauke shi.
Al'umma.
Sannan muka yi akan bahasin farko da muka ɗauka mai magana a kansa shine iffa da hijabi, wanda mun yi bayani akan iffa, wato kamun kai, muka kawo ra'ayoyin malamai a kansa.
Malamai.
Sannan muka yi magana akan hijabi, sannan muka kawo dangantakar su da taƙwa, shin akwai dangantaka a tsakaninsu? Sannan kuma muka yi bayani akan dangantakar da yake tsakaninta da kunya, wato akwai dangantaka da yake tsakanin kunya da kamun kai. Sannan kuma har muka faɗi, muka yi bayani akan cewa iffa ba wai ta kasu kashi ɗaya ba ne.
Ta kasu kashi kusan 10.
Mun yi bayani akan kusan kashi 10 da iffa ta kasu, wanda muka yi bayani akan, muka yi magana akan neman taimako.
10 Magana Ko magana.
Idan mutum ya tashi yana buƙatar taimako, lalura ta kama shi, zai nemi taimako ga waɗanda yake zaune da su. Sannan muka yi akan magana, irin maganar da mutum ya kamata ya yi. Sannan muka yi magana akan abin da ya kamata mu rubuta, sannan abin da ya kamata mu sa a cikinmu, wanda idan ban manta baya ba muka yi magana, mun yi bayani sosai akan abin da mutum zai sa a cikinsa.
Mu ci.
Mun kawo ruwayoyi daban-daban, har mun kawo ƙissar wani bawan Allah mai suna Sharik, wanda idan muka koma jalisoshin baya da muka yi bayani, mun yi bayani mufassal a kansa, wanda muka yi bayani akan cewa loma ɗaya ta haramun tana haifan ma mutum da asara ba ƴar kaɗan ba. Wanda idan muka yi duƙa sosai za mu gani a cikin tasirin da take yi a kan mutum shine yana sa mutum ba zai dinga ihsasi na ma'anawiya ba. Za mu ga mutum zai daɗe yana sallah, yana zuwa hajji, yana zakka, duk wani umarni da Allah ya yi yana bi, amma me?
Baya ihsasin jin daɗi dangane da baya ihsasi a jikinsa cewa ya sauke wata wazifa da ta wajabta a kansa ya sauke.
Baya ji kenan. Mm. Mm.
Sai ya yi ma kansa tambaya, ya kasa ma fahimta wannan matsalar da yake fuskanta ta ina ne, ya kasa ganewa. Wanda muka ce to ba wani abu ba ne, wannan loma haramun da yake kai wa cikinsa ita ce ta yi tasiri a kan zuciyarsa, wato ta yi galaba a kan ma'anawiyarsa, ya zama baya iya bambance haƙiƙa da abin da ba haƙiƙa ba. Har muka faɗin cewa yanzu cin haramun ya fi komai sauƙi a duniyan nan.
Mm.
Sannan muka yi bayani har na faɗi akan kwalliya, inda muka yi bayanin kansa turare, muka ce turare ba wai ana nufin gaba ɗaya mutlak ana nufin haramun ba ne.
Kwalliya ma akan Mm.
A'a, sa turaren da zai iya haifar da fitina shine ake nufin nan haramun ne ga mace ta sa shi ta fitar da shi.
Mm.
Matuƙa har zai iya haifar da fitina a zukatan mutane. To shine ake maganar haramun ne, ba wai sa shi ba ne haramun. Sannan har muka yi magana akan gira ta gira, wato kishi.
Mm.
Muka kawo hadisi daga Imam Sadiq alaihi salam yake cewa, Imam Baqir alaihi salam yake cewa wannan kishi na mata da suke taƙama da shi, muke taƙama da shi, za mu ce to wannan ba kishi ba ne, hassada ne.
Mm.
Wanda wannan hadisin zai yi yiwu mana nauyi a kai.
Mhm. Nauyi akan.
Mutum a fahimtarsa zai fahimci cewa shi ai kishi yake, kamar misalin matar da aka ce za a ƙaro mata kishiya.
Mm.
Idan ka tambaye ta za ta ce maka ita kishin mijinta take yi.
Mm.
To Imam Baqir ya ce wannan ba kishi ba ne, hassada ne.
Mm.
Kuma da gaske ɗin idan muka duba, muka zauna, muka yi dukka, muka kalli abin da idon basira, aka buɗe bahasin, za mu ga cewa eh lalle wannan hassada, wannan kishi da muke magana, to ba kishi ba ne, wannan hassada ne.
Mhm. Aka buɗe abin kenan. Mm. Mm. Mm.
Duk da gira da ake magana tana maganan kishi.
To, malama, ga lokaci yana ta hararen mu, amma za mu so mu ɗan baki lokaci da wannan bahasi bahasi ne sosai da zai a baya kuma gashi mun wuce, gashi malama baki buɗe mana abubuwan sosai ba.
Na'am, da shike to a baya ma mun riga mun yi bayani to. Na'am.
To me za a ce mana a taƙaice za ki ma masu kallon mu bayani akan wannan abin ƙarƙarewa cikin ɗan saƙon kaɗan, malama?
A cikin bayanin yau da muka yi?
Mm. To, ɗan dai wannan dai da kika kawo bahasin kishi gira ɗin nan gaskiya yana da muhimmanci a buɗe shi, amma kuma gashi lokaci sai hararen mu yake yi.
Na'am. To dai mu dai gare mu mata.
Malama, daga baya za mu buɗe dai ki ɗan yi mana bayani, amma dai ki ɗan yi ma masu kallon mu, na san su ma sun saurara da wannan bahasin fa yana da girma malama.
Na'am.
Na haka ki ɗan yi musu bayani za a ce.
To ni dai nasihar da zan yi gare mu mu mata shine lalle akan wannan gira da Imam Baqir alaihi salam yake magana akan ta, ya kamata mu zauna mu yi tunani, mu cire son zuciya a cikin abun.
Mm. Mm.
Mu gani lallai wannan kishi da muke cewa muna da shi, ga nan da kanmu ma mun sa ma wato abokiyar zaman tamu da za a kawo mana muka raɗa mata kishiya.
Mm.
Wato mu mun ɗauka da gaske cewa wannan kishin da muke yi kishi ne, alhali ga hadisi daga Imam Baqir ya ce hassada ne.
Mm. Mm.
Idan muka duba da gaske za mu ga hassadan ne, saboda me?
Mm.
Saboda muna ganin wannan macen idan ta zo za ta rage mana wasu jin daɗi.
Mm.
Kamar misali, idan ya zama wannan abin yanzu aka kawo naki ne duka, to idan ya zama akwai wata ai dole za a raba biyu, ita ma a bata nata.
Malama, za mu buɗa miki lokaci ki buɗa mana shi sosai.
Na'am.
To mun gode sosai.
In Allah ya ba mu, ni ma na yi godiya sosai ga masu kallo da suka zauna suka ba da lokaci suka saurari wannan bayanai namu a taƙaice.
To malama, mun gode sosai, Allah saka da alkhairi za mu ce sosai don wannan bahasi namu zan ce na yau ya ba ina fata zai ba masu kallon mu za su ji daɗi sosai. Mun gode malama, Allah saka da alkhairi. Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na zuciyan al'umma, mace a cikin al'umma, mace kuma mai hadafi a musulunci. Wannan bahasi yana tattauna mana ne akan mace mai hadafi. Wato mai hadafi yana nufin macen da za ta zamanto cewa za ta gina al'ummanta da kuma ita kan kanta. To masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin wannan shiri namu kuma za ku ci gaba da kasancewa tare da mu, domin duk masu hikima suna cewa mace a cikin al'umma tana kasancewa ne mai gina ita kan kanta al'umma. Kuma masu hikima suna cewa duk wani mutumi da ka gan shi a gefe ko kuma ya zamanto.
Mai gina al'umma ko mai tafiyantar da al'umma, to a gefensa akwai wata mace. Mata, ku tashi tsaye domin ku ne masu gina mana al'umma, ko in ce dukanmu mu tashi tsaye. Wannan bahasi na malama, ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, Alwilaya TV Hausa. Ni Maryam Mustapha nake cewa, da kuma waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo muku, muke ce muku ma'assala.